Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 32 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Lubabatu da ƙyar ta yadda ta soma ba wa yaran nono, sai da mami da Inno suka yi tsaye a kanta kafin ta yarda ta ba su. Kafiyar ta yasa ga baki ɗaya haushinta suke ji. Hakan yasa suka ce in har ta ce za ta ci gaba da wulaƙanta yaran, to za su amshe su su kore ta, tunda dama ba su santa ba. Ganin ransu ya ɓaci har sun furta wannan furucin a kanta ya sa ta saduda. Sai dai ta ƙara shiga damuwa sosai wanda take yawan zub da ƙwalla. Inno ta fahimci akwai abin da take ɓoyewa, amma ta rabu da ita, bata matsa mata ba har sai ta samu lafiya sosai. Lokacin za ta tare ta da magana, sannan da bayanin inda iyayenta suke domin ta maida ta hannunsu. Ɓangaren Ummi da Sara kuwa duk sun ji dawowarsu, amma ba su iya fitowa ba saboda tsabar kunya da nauyin da suke ji. Ba sa son haɗa ido da su, shi yasa suka zaɓi ɓoye kansu a ɗaki har zuwa lokacin da wa'adin zamansu zai ƙare a gidan. Ubaidu ko da ya shiga a ɓangaren su bai samu Sara a falo ba, na haka bai bi ta kanta bai ci gaba da hidimominsa. Washe gari da safe bayan sun karya, mami ta shigo ta ce su fito falo, Abba yana son yin magana da su. Haka suka fito suka samu duk suna falon. Ubaidu ya shirin fita aiki, amma saboda Abba ya ce ya tsaya, shi yasa ya jira ya ji me zai ce. Rahima bata shirya ba. Rahima ma ta shirya don tare za su fita da Ubaidu ya sauke ta a hanya. Abba ya sa Rahima ta kira su Sara da Ummi. A kunyace suka fito kamar marasa gaskiya. Sun kasa da ido da kowa, sai sun da kai suke yi. Bayan an yi gaishe-gaishe, Abba ya ɗora da cewa, "Yawa, ina so dama mu tattauna game da matsalar wannan yarinyar wadda kuka ce taimakon ta kuka yi. Shi yasa ma na ce ku zo gidan nan, wataƙila akwai wani taimako da za mu iya yi mata baki ɗaya. Amma sai in ta ba mu haɗin kai ta faɗa mana labarinta da dalilin da ya sa ta kai yaranta gidan marayu. Don haka Lubabatu, ina so kafin ki faɗa mana bayanin ki, ki faɗi sunan da kike so a sanya wa yaran nan. Sai na yi musu huɗu ba, duk da dai ba ya kan lokaci ba. Na bar wa Inno zaɓi ta faɗi sunan da take so a sa musu." Lubabatu ta faɗa a sanyaye. Inno ta muskuta da kujerar da take. "Ina ganin a bar musu sunansu da suka zo da shi, Hassana da Husaina." "To masha Allah, hakan yayi kyau. Lubabatu, muna sauraron ki, ki faɗa mana dalilin da yasa ba kya son yaranki." Hawaye ne suka ga gangarowa a kuncinta, ta sa hannu ta share. Amma duk da haka sai da suka ci gaba da sauka, ta ɗago ta bi su da kallo ga baki ɗayan su ma ita suke kallo. Amma banda Ubaidu da hankalinsa ke kan waya. Duk da ya kakare ya tafi domin shi bai ɗauki zaman da muhimmanci ba, asali ma ya so Abba ya bar shi ya tafi wajen aikinsa. Gyara zamanta ce ta soma da cewa, "Labari na ba mai daɗin saurare ba ne, akwai tarin baƙin ciki a ciki wanda ba na son na riƙa tuna shi. Amma tun da kun buƙaci da na baku dalilin da ya sa na kai 'yan biyu gidan marayu, to zan baku labarin tun daga tushen asalina. Mama Inno, ina neman yafiyarki domin na ɓoye miki gaskiyar labarina, na ji tsoron fayyace miki gaskiya ne saboda ina gudun kar ki kore na rasa matsuguni. Amma na tabbatar in har kuka ji komai daga gare ni za ku gane cewar ina da babbar hujja da na ɓoye labarina da kuma ƙin riƙe 'yan biyu. Tun kafin na san ina da cikin sa har na san suna cikina nake fatan na mutu na huta. Da ina cikin naƙuda addu'a nake yi kar su zo dare kuma Allah ya sa ma su mutu ko ni na mutu. Amma ina, saboda baƙin fentin da ubansu ya goga musu wanda har zuwa yanzu bana jin ɗigon sansa a raina. Na amshe su ne domin suna cikin ƙaddarata kamar yadda Abba ya tunatar da ni jiya." Ta rushe da kuka, duk jikinsu ya sanyi sosai da jin zantukanta masu ban mamaki. Hatta Ubaidi da yake danna waya sai da ya tattaro hankalinsa gunta domin ya yi mamakin yadda take karamar yarinya da zaro manyan zantuka a bakinta. Abba cikin lallashi ya ce, "Ya taki, yi haƙuri ki bar kuka ki faɗa mana komai. Insha Allahu zan kasance mai tsaya miki akan lamuranki domin sai inda ƙarfi na ya kare, kin ji?" Lubabatu ta girgiza kai alamar ta gamsu da maganarsa. Ta ci gaba da cewa, "Suna na Lubabatu kamar yadda kuka sani. 'Yar asalin garin Ardo da ke ƙaramar hukumar Bayara a garin Yola." A hankali ta ci gaba da basu labarin ta tun daga tushe har ƙarshe.
Da zuwa ranar da suka yi hatsari aka kai su asibiti ta samu ta gudu, har zuwa haɗuwarta da su Inno da taimakonta da ta yi, har irin ƙaryar da ta yi mata akan labarinta. Da zuwan ranar da ta fita da yan biyu ta kai su gidan marayu. Ta ƙare tana kuka mai sauti sosai. Na tabbatar har yanzu gawar yayata Jidda tana nan a gidan Haruna. Ko da ya mutu da wuya a samu wanda zai iya shiga ciki, domin na tabbatar babu wanda ya san da ɓoyayyen ɗakunan da ke ƙarƙashin ƙasa. Ta ci gaba da kuka sosai. Rahima da ne kuka har da sauti, Inno, Mami, Sara, Ummi babu wanda bai fidda ƙwalla ba a cikin su. Abba kuwa sai da ya ji ciwon kansa ya da sosai, wanda da za a gwada jininsa to hakika ya hau. Ubaidu kuwa idansa sun yi ja sosai, sai kallon Lubabatu yake, wacce Allah ya yi wa tsawon rai, domin banda haka da tuni ta zama matacciya. Falon ya shiru tsayin mintuna, duk jikinsu ya mutu. Kukan Lubabatu ne ke tashi, sai ajiyar zuciya take. Abba ne ya ɗago kere da ƙyar yana kallon ta, sai kawai ya ji hawaye ya sauka ta gefen idonsa na dama. Sauri ya goge, hakika tsoron Allah da jin jajircewa akan kaddararsa ya ƙara da zuwa a zuciyarsa. Ya ji cewar ashe shi kaddararsa mai sauƙi ce, domin ya duba da kankantar Lubabatu tare da manyan ƙalubalen da ta fuskanta a rayuwarta tun tana ƙarama. Istighfari ya ta maimaitawa a zuciya, a hankali ya ji ciwon kansa yana raguwa. Ya sauke ajiyar zuciya cikin tsantsar kulawa. Lubabatu, na yi miki uzuri, domin ba kowa ba ne zai riski kansa a irin ƙaddararki har ya tsallake haka cikin sauƙi. Lalle lamarinki babba ne wanda yake da wuyar misali, amma Allah yana tare da ke. Shi yasa ya barki a raye har tsawon wannan lokaci, ya kuma raya miki yaran da ba so fitowar su duniya ba. Hakika wannan babbar aya ce, domin kuwa wataƙila su ne iya rabanki a duniya, kuma kyauta ce da Allah ya baki domin nan gaba ki riƙa kallon su kina jin daɗi a lokacin da kika samu kwanciyar hankali. Ki sa a ranki samuwar sa alkhairi ne a rayuwarki da samuwar rahamar Ubangiji. Yanzu dai ni ina so ki ɗauke ni a matsayin mahaifinki, kuma za ki zauna da mu a nan har tsawon lokacin da kika buƙaci rabuwa da mu. Na yi miki alkawarin insha Allah zan shige miki gaba wajen komai, kuma da izinin Allah sai na sanya an fito da gawar 'yar uwarki, an suturta ta, an kai ta makwancinta kamar yadda musulunci ya tanadar. Sannan zan sada ki da iyayenki. Lubabatu, har yanzu kenan akwai igiyar auren ki a hannun Haruna, domin bai ce ya sake ki ba. A zabure ta dago kai tana kallon Abu, idan ta fal da hawaye. Ya gyaɗa mata kai, ƙwarai bai sake ki ba. A bayanin da kika yi mana, ko kuma ya taɓa furta miki alamar saki? Lubabatu ta girgiza kai alamar a'a, tana matsar hawaye. To kin ga kenan da auren ki har yanzu. Sai dai kar hakan ya tayar miki da hankali, insha Allah sai ya sake ki da hannunsa. Ai za ki gane gidansa. Eh, zan gane. Yawa komai ya zo cikin sauƙi. Yanzu dai bari ki ƙara samun sauƙi sosai ki samu lafiya. Zan shirya yadda za mu tunkare shi. In shi matsafi ne, to mu da Allah muka dogara, Allah ne zai isar mana. Ƙwarai ya isar mana, domin bai fi ƙarfin Allah ba. Da abin da yake aikatawa Allah ya yi mishi talala ne, sai ya ga mummunan ƙarshe. Cewar Inno tana share ƙwalla. Nan suka ci gaba da bata bayanai masu daɗi da kwantar mata da hankali. Tsakanin Abu da Mami sai Inno, ita Ummi ba in ba domin ta san cewa ita ba ta da abin cewa saboda abin da ta aikata. Jin daɗi ne ya mata yawa har ta saba wa Allah. Ubaida da ya kawai ya miƙe tare da cewa Rahima su tafi, ta miƙe suka wuce. Abba ya amshi yaran duk ya musu huɗuba da sunan su tare da ya musu addu'a. Ya tauna dabino ya ba su tare da ruwan Zamzam. Bayan ya gama suka amshi yaran suka koma ɓangaren Mami. Abba ya fice zuwa kasuwa. Dan ya so ya yi magana da su Ummi kan matsalar, shi ya sa ma ya kira su. Amma da jin labarin Lubabatu sai ya shafe maganar ya bar su sai zuwa dare. Bayan sallar la'asar, Inno da Hanne suka tafi gida tare da kayan sa a motar gidan. Da misalin ƙarfe 9 na dare Abba ya tara iyayensa a falon shi. Bayan sun hallara duka ya soma magana. Hajiya Karama da Saratu, wannan zaman akan ku za mu yi shi, duk abin da kuka aikata a ɓoye Allah ya bayyana komai. To ba ku yi mana ba, kanku kuka yi wa. A inda mutuwa take ci kamar rana ita kaɗai ya isa mai hankali jin tsoron Allah. Sannan a labarin da wannan yarinyar ta ba mu dazu, wallahi ya ishe ku izina domin ku gane cewar ku Allah ya wadata ku da ni'ima amma kun butulce mishi. Ni ba zan ce kun cuce ni ba, sai dai kanku kuka yi wa. Ku je ga ku ga duniya ta ishe ku riga da wando.
Hajiya, ni ban riƙe ki da komai ba, na yafe miki, amma ki sani ba zan iya ci gaba da zama da ke ba domin tsoro kike bani. Sannan ma ba zan taɓa yarda da ke ba, kuma kin ga babu kyau zaman aure da zargi. Na haka ga takardar ki ta sakin ki, ki kwashe kayan ki ki bar min gidana. Ƴaƴanmu kuwa duk lokacin da kike son ganin su zaki iya zuwa ko su je su ganki. Na shiga uku. Haba Alhaji, dan Allah ka janye zancen sakin nan, wallahi na tuba na bi Allah. Ba zan sake aikata haka ba, cewar Ummi tana kuka. Abba ne yana duban ta ya ce bakin alƙalami ya bushe. Domin na riga na yanke hukunci, kuma ni kin shayar da ni babban darasi kuma na ɗauka. Insha Allah zan gyara duk kuskuren da na aikata a baya. Hajiya babba, ina mai neman yafiyarki a gare ni domin na zalunce ki sosai. Na tabbatar ko haƙƙinki ba zai sa na samu nutsuwar ruhi ba. Dan Allah ki mini uzuri, wallahi wasu abubuwan sai yanzu nake ganin su tamkar a mafarki. Tamkar ba ni ne na aikata ba. Ban san yadda aka yi idanuwa na suka rufe ba. Amma alhamdulillah domin Allah ya wanke min su sun buɗe. Daga yau insha Allah zan kasance mai miki adalci. Ni Alhaji baka yi min komai ba. Amma ka yi min to hakika na yafe maka, saboda Allah shi ma muna yi mishi laifi kuma ya yafe mana, balle a tsakanin mu 'yan adam. Komai ya wuce, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Suka amsa da amin. Abu ya daura da cewa Ubaidu da ke Rahima, ku yafe min har akwai abin da ne muku a matsayin ku ne 'ya'yana. Ni Abu baka yi min komai ba sai ma addu'a da zan yi maka. Allah ya saka maka da gidan aljanna tare da tsawon rai mai amfani. Cewar Ubaidu. Da suka amsa da amin. Rahima ita ma ta ce bai mata komai ba sai godiya da ta kare mishi tare da addu'ar kamar yadda Ubaidu ya yi. Ko kaɗan bata jawo shi hukuncin da Abu yanke wa umminsu ba, domin ita ta jawo kanta. Addu'a ta mata a zuciyarta Allah ya sa hakan ya zama hanyar shiryarta. Ta share hawayenta. Ubaidu shi ma ya miƙa wa Sara takardar sakinta. Na sake ki saki biyu, ni ma ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Sara ta fashe da kuka. Na san dama ba za ka ci gaba da zama da ni ba, amma ina son dan Allah ka yafe min ko hakan zai sa na samu rangwamen nauyin da ke zuciyata. Guntun murmushi kawai ya miƙe ya fice daga falon, yana yi wa iyayen shi sai da safe. Suka amsa ba tare da sun tsaida shi ba. Da ido Sara ta bi shi domin ta tabbatar abu ne mai wuya Ubaidi ya yafe mata cikin sauƙi. Sai dai ta ɗauki aniyar bibiyarsa har sai ya ce ya yafe mata. Haka Ummi da Sara suka ƙara neman yafiyar sa Abba. Suka ce sun yafe musu, sannan suka nufi ɗakunan su. Suka bar Mami da Abba, sai Rahima da ta miƙe za ta bi bayan su. Mami ta dakatar da ita da cewa ki kwana tare da Lubabatu a ɗakin ta sai da safe. Ta ce to, sannan ta fice zuwa ɗakin. Mami ta ƙara kwantarwa da Abba hankalin shi. A ranar a ɗakinsa ta kwana suka sabunta tsohuwar soyayya, tamkar a ranar ne suka yi sababbin ma'aurata. Domin kuwa yaushe rabon da Mami ta je ɗakin Abba. Domin ta zama ita ce bora, Mami kuma ita ce mowa. Ma babu wani zafi ko damuwa, hakika sun tabbatar da cewa matsalarsu ta kauce, wanda dama duk asirin da Ummi ta musu tun shigowar ta gidan ya karye tun tonuwa asirinta. Sun rubuta wannan rana cikin kundin tarihinsu wanda ba zai taɓa goguwa a kwakwalwarsu ba. Washe gari da sassafe Sara ta bar gidan, ta tafi gidansu da kayanta. Ummi ma ba jimawa da tafiyar Sara ita ma ta wuce zuwa gidansu, don ba ta da inda za ta zauna sai gidansu Sara. Mama da ta ji labarin su baki ɗaya an sake su, ta shiga tashin hankali, amma haka nan ta yi haƙuri tare da yi musu addu'a Allah ya kyauta. Duk da ta ji haushin Ummi sosai, amma haka nan ta karɓe ta domin ta more ta sosai, saboda Ummi ita ce wacce ta taimake su a lokacin da baban Sara ya rasu, ta yi musu komai. Wannan yasa ta ji ba za ta iya mance halaccin da ta yi musu ba, dole ne ta zauna da ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.